أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم، فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي، أليس منكم رجل رشيد؟ قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك، فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك، إنه مصيبها ما أصابهم، إن موعدهم الصبح، أليس الصبح بقريب؟
Allah rama ga sunna sai dai sunna bai cika ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi allazi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan liman arada an yazzakara aw arada shukura. Alhamdulillahi allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina matuƙar farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda da ikonsa da kaddaransa da ya haɗa mu a cikin wannan gari mai albarka, gari mai suna Kyaɗa. Amma da Fulani na ko suna ya kama da hilanci. Na'am. Ba don komai ba saboda gabatar da nasiha ko kuma saboda karɓar kira 'yan uwa 'yan agaji sojojin Allah. Allahu Akbar. Ko da yaushe ina mai jinjina ma agaji wallahi. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala watan shi saka ma 'yan agaji da albarka. Allah ya kyautata ƙarshen su. Kuma muna addu'a ga jagoran 'yan agaji shugaba, duk da ban riƙe sunansa ba, Malam Hassan Labbo, da da albarka, geme ya yi hori amma ana nan sai an mutu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka mana alheri, kuma Allah ya kama masa wannan jagoranci. Ya agaji a ci gaba da wannan aiki, Allah ya saka muku alheri. Karɓan kira ya agaji, kuma Allah cikin ikonsa gashi mun tuwo. Gashi mai gabatarwa ya ce wa malam, ni kowa sani ba malam nake ba, sakarin jiya ma ni da makaranta. Ina cikin ya almajirin bara, ya almajiri, ina cikin su. To muna roƙon Allah subhanahu wataala shi muna jagora.
'Yan uwa musulmai, a gurguje ba zan so cika hili da surutu ba, kuma kasancewa akwai karamcin lokaci, ba bukatan ta'aliki. Allah ya saka ma 'yan uwa watan soja a yi aikin agaji kuma a ba da gudunmawa wurin wa'azi. Allah ya saka musu alheri. Abin da nika so in muna nasiha a yau shine game da abin da muka tunkara. Me kenan?
Azumi.
Azumin watan Ramadan. Masu manyan wayoyi, musamman matasa da yawa, kuna kallon malamai, musamman malaman Saudiya. A cikin darasinsu a ƙarshe sai ga suna addu'a, "Allahumma balighna Ramadan." Suna yawa wannan addu'a. Me yasa? Mu ma mu rinka yi, saboda akwai kaya cikin Ramadana. Na san matashi babu abin da adda masa ya samu kuɗi, ko ba ka ba ne? To ka ce Allah ya kama Ramadana, ka nemi kuɗi cikin Ramadana, ka kai wasa. Allah ka mana jagora. Amma kafin shiga cikin karatun, akwai wasu abubuwan da suna faruwa wanda yake ina son in ambace su. Ba sani ba shi ilimi na abai kai ba. Idan ilimi na abai kai ba, su Malam Sani Cibiri suna nan zazzane. Ina zaune sai na ga wani kuma wani amshaki malami, Malam Umar yake ko Malam Abubakar na Aholi, na ga Muhammadu shi ma ya shigo. Idan ilimi na abai kai ba, insha Allah za su walwale muna. Abin da ke faruwa shine watan da ya laɓe, watan Rajab kenan, sai a rinka cewa wai azumin watan sohi. Ban sani ba ko akwai babi na Malam Sani. Wai azumin watan sohi, ta fara rage azumi kafin Ramadana ta isuwa. Ni dai gaskiya, tun da ina ƙaramin almajiri, ban gani ba kuma ban taɓa jin malami ya yi darasi akan haka ba. Idan har in ke tsufa ko kuma ka tsufa, tsufan da zai hana ka yin azumi, musulunci sauƙi yake da. In Ramadana ya zo, ba sai ka yi azumin ba, ka ci gaba da buga tuwonka baba, saboda tsufan da ka yi ko tsufan da kika yi bai bari ki yi azumi ko bai bari ka yi azumi. Sai ka ci abincinka, idan aka sha ruwa sai ka fidda mudunabi ɗaya ka ba da sadaka. Ba haka karatu yake ba, malam? To mu gyara gaskiya. Sannan malamai sun karanta da mu irin abin da ke cikin ko irin rahama da albarka da ladan da ake samu a cikin watan Ramadana. To ke ɗauki wancan karatun wanda bai da asali, ba sani ba ko shi da asali na bai kai ba. Ke ga baki samu albarkar Ramadana ba, don baki watan azumi cikin watan Ramadana ba. Baki watan azumi cikin watan Ramadana ba. Kamar yadda insha Allah za mu ji wasu daga cikin hadisai da suka yi bayani game da watan Ramadana. To ya kamata 'yan uwa musulmai mu kiyaye wannan. In dai har ke tsufan da zai hana ki yin azumi tare da jama'a cikin Ramadana, sai kin fara tun a yanzu, to kai ki haka nan. Ramadana ta kama, ki ci gaba da ci da sha, in an sha ruwa ki fidda mudunabi ɗaya, ko kuma ki yi kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas ya yi. Idan aka yi kwana 30 ko 31, sai ki dafa abinci ki samo mutum 30 ki ciyar da su, shikenan. In 31 aka yi, sai ki dafa abinci ki ciyar da mutum 31, shikenan. Da sauƙi. Sai abu na biyu, matasa, abokanina, hakun gange mi na bai fara fari ba, abokin ku nake. Da yawa ana samun irin haka, irin waɗanda ke yin aure yanzu. Da yawa ana samu daga cikin mata, budurwa ta saba da shagwaba cikin gidansu. Ka auro ta, bari ta yi ma shagwaba cikin gidanka. Wata rana sai ta ce ita dai bambu take so. Kun san bambu? Sai ka tambaye ta, "Me a bambu?" Ta ce wai a goye ta. Wannan ba matsala, ka goye ta. An ji da kyau. To kada watan azumi ya kama watan ta ce ni dai wala hutawa zan yi gobe. Kai ka zo lokaci ba matsala, wai soyayya ce, za kana cin kwakwa. Lafiyar ki kalau, kikin yi azumi, ba daidai ba ne, kuskure ne. Domin da yawa ana samun matasa ɓangaren maza da mata waɗanda ba sa yin azumi. Da wasu dalili.
Akwai wanda ne gane ido na ana tambaya ta wai shi bai iyawa, shi kenan shi adali ne. To Allah, wannan dalili ce? Kana taimaka da Allah wannan ka ce wa kai baka iyawa? Kuskure ne. To saboda haka nan kada ka yadda a yi ma shagwaba gidanka a ce wai ba za a ɗau azumi ba, sai inda dalili. Mu kiyaye wannan. Mata, akwai larura irin taku ta mata, ina nuhi wata al'ada ta jinin al'ada. A gurguje, idan ya zama to wata azumi ya kama, ke tashi da azumi, sai jini ya zo miki, shikenan. Ba za ki ce bari in kama baki sai an sha ruwa ba, ko haɗa miki. Sai ki lafci tuwo da kyau. Wallahi ki ci gaba da cin tuwonki, lafiya lau. Amma in azumi ya wuce za ki rama, ki san da haka nan. Ana tare da ni? Idan al'ada ya zo miki, bayan an yi sallar kare biyu, sai ki dafa shinkafa, ki yanke salad, ki ɗan zuba da abin da ki zuba na wahala. Amma in azumi ya wuce za ki rama, ka'ida ne. Ku kiyaye wannan, ƴan uwa mata. Idan al'adanki ya yanke a lokacin da ake cin sahuru, dole sai kin tashi da azumi gobe, domin alfijiri bai keto ba. Sai dai in alfijiri ya riga ya keto, yaƙin al'adan ki ya ɗauke, to yinin nan kuma ba za ki yi azumi ba, ki ci gaba da ci abinci, tunda al'ada ya riga ya shigo cikin wannan yini. An fahimta Hausan ko? In azumi ya wuce sai ki rama. Mu kiyaye, ƴan uwa musulmai, to ga azumin nan ce. Kuna jin malamai na cewa Allahumma ballighna Ramadana. Akwai albarka, ƴan uwa musulmai. A cikin Ramadana ake baje koli. Cikin Ramadana ake gafaran zunubai. Cikin Ramadana Allah yake inta bayinsa daga barin shiga wuta. Kar ka yadda wata Ramadana ya zo har ya wuce baka samu gafaran Allah ba a cikin Ramadana. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, har ma yake gaya mana cikin hadisi, ya ce Allah yakan sakar da wasu mala'iku ranar Litinin, ranar Alhamis, ana gafarta ma bayin Allah zunubansu, amma sai ya ce banda mutum biyu. Su waye mutum biyun nan? Wa'anda tsakaninsu akwai gaba, akwai kiyayya. To kada ka yadda, kada ki yadda Ramadana ya kama tsakaninka da ɗan uwanka ko tsakaninki da ƴar uwarki musulma, a ce wai babu zaman lafiya, ba ku shiga cikin wancan gafaran ko garaɓasan da ake samu cikin watan Ramadana. Matukar tsakaninki da ƴar uwarki akwai gaba. Hasali ma sai ka sama mace ƴar uwarta kishiyarta, ko ba su da zaman lafiya, suna zama kamar shanu huɗa. Kun san shanu huɗa ko? To ba suna ta nisa ba. Shanayen nan da muke ɗaura ma tarko, idan aka haɗa babba da ƙarami sai ya gan suna tafiya suna jan junansu, sai gudan shi rinka kallon gudan haka, babban shi na wa ƙarami dodo. Da yawa ma sai ka sama mata aure mijinsu ɗaya, amma haka suke zama. Haka ɗin ba musulunci na ba, tsakanin da Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Bu'istu, an aiko ni ne, li utammima makarim akhlaq, domin in cika ɗabi'u kyawawa." Kiyayya bai cikin ɗabi'u kyawawa wallahi. To mu yi ƙoƙari, idan ki san ko ka san tsakaninka ko tsakaninki da ƴar uwarki babu jituwa, yi ƙoƙari ku yi sulhu wa junan kamin wata Ramadana shi kama. Allahumma ballighna Ramadana. Za mu fara da maganganu malamai. Idan aka ce shin azumi, me ma'ana azumi, siyam? Wani malami a littafinsa ya ce al-imsak an muftirati ma'an niyya, shine kamewa daga ci tare da niyya, min tulu'i fajr ila ghurubi shams, tun daga ketowar alfijiri zuwa faɗuwar rana. Saboda haka nan idan rana ta faɗi kawai ka sha ruwa. In ba ka da ilimin tantancewa to ka yi haƙuri haka ji kiran sallan ladani da Allah. An fahimta? Amma alhamdulillah, da wahala ka sami ahli sunna a ce kwata-kwata jahili na, akwai wahala. In ka sami ahli sunna jahili, to fari jahili na ba baki jahili na ba. Kun san fari jahili? In ka sami ahli sunna jahili, to ba baki jahili na ba, wala fari jahili na. Wani mutum da ya ce shi wala ba baki jahili yake ba, fari jahili na. Aka ce me haka? Ya ce to wala shi na da kuɗi, wanda bai da kuɗi bai da karatu shi an baki jahili. To da wahala kuka samu ahli sunna baki jahili. In bai da karatu shi na da kuɗi.
Ba haka bane? Kuma za ka samu gaba ɗayansu suna halarta wurin wa'azi. Wala wannan shine musulunci. Da yawa ko yanda Allah ya tuwa masu ta hanyar kuɗi a wannan wurin suna nan tare da mu. Wannan shine musulunci. To mun ji ma'ana kalmar siyam kenan, kamar yadda malam ya faɗa. Sai ya ce wa siyamu shahru Ramadan, ya ce azumin watan Ramadan huwa rukun salas min arkan Islam, wata rukuni ne na uku daga cikin rukunan musulunci. Kuma mafi yawancin mun san wannan rukunan musulunci guda nawa ne? Ba ku wani asawa ko malamu suna karanta da ku ba ku rigewa, ko dai kun yin gane a ce fika-fikan musulunci ko? Yara Islam suka ce fika-fikan musulunci. To fika-fikan musulunci guda nawa na? Guda biyar. Ku riƙe yara, kun ji ko? Ai kun ji abin da mai kawai da ya faɗa can ƙarshe ƙarshen karatu ko? Ya ce wanda bai san su ba bai kamata a yi mai ba. Ba a biya ta sallah ko? Kuma ka a yi mai? Ya ce ka a ci yankan shi, haka ne ko? Kuma ka a yi mai? Ya ce bai halatta ɗauke shi matsayin shaida ba. To fika-fikan musulunci kamar yara suka faɗa, kaka koma gida ka ce ka ji ruwa ji an ce fika-fikai na wallahi. Rukunan musulunci guda biyar na. To azumin watan Ramadana yana cikin su. Ina fata an gane. A gurguje yara kanana, iyaye mu kiyaye, ana so a koya musu azumi. In kuka koya ma 'ya'yanku ko adda lada. Haka sabon manzo Allah suke yi. Idan ban manta ba cikin sai fiqh sunna ko tasiratu alamun shar'a amdatul akami ne ga wankan karatun, ina mun ci ne karatun. Suna koya ma 'ya'yansu azumi don su tashi da sabon wannan ibada. To kuma ku koya ma 'ya'yanku. Ina fata an gane. Sai mana ya ce wasiyam min afdal ibada li'annahu tastami'u fihi anwa'u sabr salasa. Yace azumi kuma yana daga cikin mabibicin ibada. Me yasa yace haka? Yace domin azumi ya tara hakuri guda uku. Azumi ya tara hakuri guda uku. Na daya, as-sabr ala ta'atillah, hakuri wuri ma Allah da'a. Wanda bai da hakuri shi na bai azumin nan. Kai ka same shi kato da shi yana ci abinci, in ka tambaye shi wa hujja ta ba iyawa, zaka sha bugu na wannan kiristin kabari. Shekaran jiya masu yara masu zuwa Mali, Libya suke ba mu labari, wani can wasu nan shi ne Munkaru ne ko wani kiri Munkaru ko wasu nan wani can da suke zuwa bidan kuɗi, wasu nan shi Munkaru malam. In mutum ya mutu wai sai an kawo shi an kare mai kawo, ni da shi yaran da zai haɗu da Munkaru shi ma ya kare mai kawo. Shine hakuri akan yi ma Allah da'a. Na biyu, wasabr ala ma'asillah, hakuri akan sa'a ma Allah subhanahu wataala. Azumi duka yana hana ka wannan kayan kayi hakuri ka azumi. Na uku, wasabr ala aqdarullahi mu'limat, wata hakuri akan abin da Allah ya kaddara na jin zafi. Ka san azumi akwai jin zafi har dai ana rana, ba haka bane? Amma kayi hakuri saboda ɗaga Allah subhanahu wataala. To wallahi Allah na ya tsala kawai kuma sai ya saka ka maka fiye da yadda ka yi, sai ka ji daɗi fiye da yadda ka kai ibadan nan. Shi haka Allah shike wallahi, haka Allah shike. Daga cikin ayoyin da za su tabbatar mana da wannan jin daɗin, Allah rama fara ba mu aya: innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Innal ladzina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا.
Innal ladzina amanu wa amilus salihati lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Ubangiji subhanahu wataala wa'annan ayoyin albishiri ce zuwa gare mu ɗan musulmi. Wallahi yadda Allah zai saka ka maka fiye da yadda ka kai, amma ka yi da sharadi, ka yi mai kyau. Kada ka yi azumin zirara, ya kyan mace, kada ki azumin zirara. Kun san azumin zirara?
Wani ya ce mai azumin jirar gobe da shi da wa? Da shi da Allah. Ki sha kwana, ki sha kohi gudan ruwa, ki sha ruwa ki dawo. A za a ci gaba da hira. Azumin jirara gobe da ke da Allah. Kai ma in kai sha kwana, kai sha kofi gudan ruwa, kai share baki kan dawo, an ci gaba da hira, ka yau azumi ga akwai rana a shi ka sha kofi guda, gobe da kai da Allah. Duk wanda ya aikin ƙwarai, innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahu jannatul firdausi nuzula. Azumi aikin ƙwarai ne kai, Allah ya alkawari zai biya ka. Shi yasa ya za hadisi Allah ya ce shi zai saka ka maka azumi da kashi, bai faɗa ga abin da za a ba su ba. Sauran ibadu sa a ce za a yi maka za, amma ban da azumi. Domin Allah ɗin ya ce ka bar ci saboda shi, ka bar sha'awa saboda shi, ka yi kaza saboda shi, to ni ku zan saka ka maka da kaina, in ji Allah subhanahu wataala. Wanda ya aikin ƙwarai, duk wanda ya imani ya aikin ƙwarai, to aljanna firdausi ita ce masaukinsa. Allah ka samu ciki. Dama zo fafutukan da muke yi kenan, mu samu shiga. Wani mai kuɗi da wani abokinmu na darasi cikin masallaci Hamsu Salawat yana magana a roki jannatul firdausi. Ya ce kai mallam wallahi kai ka hore kullum ka tashi ka ce aljanna firdausi, wallahi ni ko ga falon aljanna Allah ya sa ni wallahi shi kenan wallahi. Ka gani? To na kaga lahi ne. Kamar misali ruhan ga da aka yi masallaci, ka ce ko ga ruhan aljanna aka sa ka kai bukatan ka ta biya. Saboda kuɗin aljanna kenan. To ya tabbata hadisi manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ce idan zaka roki aljanna ka roki firdausi a'la. To in zaka roki kuɗi ka roki masu yawa. Ka diba shi yanku ko garin ku waye kowa kuɗi, ka ce Allah ka bani kuɗi irin waɗanda suka kai na wani. An gane ko? Me ka ce? To Allah rama ya ce fiye da na wani ba. Akwai bukatu da yawa kenan. To in ba ka roka masu yawa ba, in ka roki kaɗan, da Allah aka ɗauko jika 10 aka ba. Suna isan ka aure? Jika 10 na isa aure? Ba su isa. Kuɗin ci wani wani kenan. To ka roki masu yawa. Ko da in Allah bai baka wancan duka ba, a iliminsa ya san ya baka su kila zaka bai sallah. Zaka bar zuwa wurin wa'azi. To za a baka tsaka-tsakiya. To saboda haka yawan musulmai ga azumin nan Ramadana ciki. Mu yi ƙoƙari idan Allah ya kai muna rayuwar mu lafiya, ba mu wuce kwana 9 ko 8 ba yanzu mu fara azumin Ramadana. Musulmai mu ji tsoron Allah, mu yi azumin nan da kyau, kuma mu nace wurin roƙon Allah subhanahu wata'ala. Farkon yini sai Allah ya yanta bayansa daga barin shiga wuta. Mutum 600,000 ko? Sannan ƙarshen azumi Allah sai ya tattaro kwatankwacin su ya inta su gaba da shiga wuta. Ramadana kenan. Shi yasa a sha da mutumin da Ramadana zai zo ya wuce Allah bai gafarta masa ba. Wani irin mutum yake? Allah, Allahumma balighna Ramadan. To wayannan haƙuri don mai azumi tare su. Wa li'anna Allah ta'ala nasaba sawma ila nafsi, domin Allah ya danganta azumi da kansa. Wa wa'ada bil jaza alaihim, kuma ya alkawari sakamako min qibali subhanahu, akan kansa da kansa yake je saka kama wanda ke yin azumi. Wa li'anna sirru baina rabbi wa baina abdihi, domin ibada ce wata sirri ce tsakanin Allah da Ubangiji da bawansa. Wa huwa min a'zam amana, kuma azumi daga cikin mafi girman amana, daga cikin amanonin da Allah ya ɗaura mana azumi ya fi girma. Sai yasa tun farko sai malai ya gabatar da ya ce sirri ce gabani tsakanin Allah da bawansa. Kamar da muka ba da misali ɗazu, idan ka sha ruwa ko ya sani cikin mutane ba wanda sani ko kaga sa Ubangiji. Shi yasa ibada ce ta sirri tsakaninka da Ubangiji. To ka kiyaye. Allah ya ɗora mana amanoni suna da yawa, kamar yadda ya faɗi cikin aya, inna aradna amanata ala samawati wal ardi.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان.
Me yasa?
إنه كان ظلوما جهولا.
To me zai faru? Me zai faru?
ليعذب الله المنافقين والمنافقات والكفار نار ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Wal mushrikina. Yasa ce muku a rama suna guda rage cika. In ka taso ruwa da an buga maka kafe za ka ji ayoyin suna towa, to baka da mai buga maka kafin nan, amma Allah ya hore maka. Allah subhanahu wa ta'ala inna aradna amanata ala samawati wal ardi, mun gita amana ga sama da kase wal jibal da duwatsu. Fa baina suka ka an yi amina, fa baina an yi amina suka kasa ɗauka amana, ba kiyawa na girman kai ba, na taurin kai ba, a'a saboda jin tsoro. Allah ba za mu iya ba. Ka ɗora matanka aikin da ba ta iyawa, ta ce ba zan iya ba, kai da kike ita ne mutu ba ke yi ba, a ga Allah ya hankali matasa. Sama ta ce ba ta iyawa, kasa ta ce ba ta iya zuwa su. Wa hamalaha al insan wa ashfaqna minha, sun ji tsoro ne, amma sai mutum ya ɗauka. Dalili innahu kana zaluman jahula, saboda zalunci da jahilci, saboda zalunci da jahilci. Allah ya ce li yu'azzibu Allahu al-munafiqina wal munafiqat. Allah shi haka domin shi azaba ga munafukai maza da munafukai mata, wa'annan da ke yin azumin zirara don amana ce. Allah ya yi haka don shi azaba gare su, kuma shi azaba ga mushrikan maza da mushrikai mata, masu zuwa wurin bokaye, masu zuwa wurin malaman cibbu. Idan an ce mutum na ba da magani, kika ce an san magani, ce to an gama, amma ki je ki sawo kosheshen zakara zai sha miya kenan, kake koma ki bar wurin nan, ki ce ba shi ya kawo ne ba. To sai kin kawo goro guda uku farare da ja, kake koma ki bar wurin nan. Haramu ne. Allah ya ka domin shi azaba ga ire-ire waɗannan mutane. Wa yatubu Allahu 'alal mu'minina wal mu'minat, kuma Allah ya ka domin shi karɓi tuba ga masu imani maza da masu imani mata. Wa kana Allahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai rahama. Allah ka gafarta ma, Allah ka nuna rahama. Ƴan uwa, to azumi afdal amana, kamar da malai faɗa littafinsa, mafificin amana ce wanda yake wani ibada ce na sirri tsakanin bawa da ubangijinka. To ga azumi nan ce, idan Allah ya kai muna rayuwar mu lafiya lau, to mu ji tsoro Allah, musamman ko ahli sunna, musamman ko ahli sunna, ko yi azumin nan da kyau. Kada ka ɓata azuminka, kada ka ɓata ladan azuminka da yawan fira, da yawan giba, da yawan ƙarya, da yawan yaudara. Kada ki yadda ki ɓata azuminki. Ko yawan ta karatu alkur'ani, yawan tasbih, subhanallah walhamdulillah wallahi la ilaha illallah Allahu akbar. Ku yawata wayannan ibada su ake so, yawan sada zumunci, yawan yin sadaka. Idan watan Ramadana ya kama, abinda ake so mu shi kenan, watan ibada ce, watan ibada ce. Yadda muke farin cikin tsawon watan ya zama to ƙarshe kuma mu rinka kuka saboda watan zai tafi, kaga sai ya tafi da zunubin mu. Hadisi ya tabbata a Abu Huraira ya ce manzo Allah sira da aminci ya tabbata gare shi ya ce la tuqaddimu ramadana bi sawmi yawman aw yawmayn illa rajulan kana yasumu sawman falyasmu. Kada mutum ya gabatar da yin azumin yini ɗaya ko yini biyu gabanin Ramadana, kamar gobe za a tashi da azumi, ka ce yau kai kana ɗauke da azumin nafila, ba haka nan. Sai dai mutumin da dama shi da'ima ɗabi'a teta ya saba yin azumi irin Litinin da Alhamis. An fahimta? Yau Litini ka ɗauki azumin kuma gobe Talata za a tashi da Ramadana, ya ce sai dai haka ne. Amma in ba haka yake ba, to baya haka nan. Mu kiyaye wannan hukunci, mu kiyaye wannan hukunci. Ramadana idan ya kama, ya ku ƴan uwa musulmai, ya ku ahli sunna, musamman waɗanda Allah wata ya ba su dukiya, ku yi ƙoƙari ku taimaka ma talakawa da abinci da geron da za a yi koko a shakunu, duk abin da ya sauka ka yi ƙoƙari ka taimaka ma talakawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce idan ka ciyar da wanda ya yi ni da abinci da azumi, ka ciyar da shi abinci a yayin da watan aka sha ruwa, ka ba shi abinci ya ci ya koshi, za a baka lada ko takwacin ladan da za a bashi, amma ba ladan shi daɗi ba, ba a taɓa nashi. Kai kuma kayan da azumi, to Allah baka tsere ba. To kada mu yi wasa.
Kuma irin wannan darasi idan ya zo kada ka ce a da su Alhaji wani ake ni. A Alkur'ani ta faɗa maka fali yunfiq zu sa'ati min sa'ati.
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Zalika amrul lahi anzalahu ilaykum.
ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Ubangiji subhanahu wataala ce fal liyunfiq zu sa'ati min sa'ati, watan kowa ya ciyar gurgudun wadata ce. Idan wadatanka ka sai dabino kulli biyu ka ba ɗan uwanka kulli ɗaya, aikata. Wadatan ki, ki sai dabino kulli biyu ki ba kishiyar ki kulli ɗaya, ki aikata. Wurin da ke wa mata ka kai kenan, mace ba ta so a mata mata kishiya. In ba ta kishiya ta, to kishiyar ki shedan shedan ce, abokin zama ce, abokin taimakon aiki ne ba. Ki samu wannan ladan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. La yunfiq zu sa'ati min sa'ati, kowa ya ciyar gurgurdun wadatansa. Wa man qadara alaihi rizq, haka ne, wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wanda Allah wata ya kame masa arzikinsa bai bashi da yawa ba, to ka ciyar gurgudo yadda Allah ya baka. Haka Allah ya ce, la yukallifu Allahu nafsa illa ma ata. Allah bai kallafa ma rayuwa yin abin da bata hikare ba, sai dai da abin da Allah ya baka. Duk da ibada wanda ya shafi nafila, amma ba farilla ba. Wallahi Allah bai kallafa maka kai abin da ya kare ka ba. In baka iya yin raka'a 10, yi raka'a biyu ka sallame, ka yi addu'a, ka je ka kwanta saman masallaci matanka, ka ci gaba da buga kwana sai a salatu. Nafila kenan, amma saɓani farilla. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'al Allahu ba'da usri yusra. Allah ya ce a hankali ina sanya sauƙi bayan tsanani. Shi yasa tiye da lamarin ya ma tsanani, eh haƙuri, ci gaba da addu'a, ka kawo wani sauƙi. Sai Allah ya ce zalika amrullahi, wanda shine hukuncin Allah, anzalahu ilaykum, wanda ya hukunta shi akan ku. Wa man yattaqillah, duk wanda ji tsoron Allah bai azumin zirara ba. Wa man yattaqillah, wanda bai zalunci matarsa ba. Wa man yattaqillah, wacce bai zalunci mijinta ba. Wa man yattaqillah, wanda bai cuce makocinsa ba. Wa man yattaqillah, wanda bai zalunci. Wa man yattaqillah, wanda bai yaudara. Wa man yattaqillah, wanda bai wanda, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Fa yu'zim lahu ajra yukaffir anhu sayi'ati. Allah na kankare masa kurakuransa, sannan Allah na girmama ladansa. Kai ya ku yan uwa musulmai, Allah na ta kiran ku ga wata azumi nan ta yi. Talaka ko ba azumi ba suna da buƙatar abinci. Allah na ba tsayin nan. Ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min qabli an ay cikin suratul Baqara.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Na'am. Wal kafiruna. Wala kafiri ka shiga uku, ka zo ka musulunta ka zama musulmi. Kai aya guda ka yanka wuce. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma kasabtum min
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد.
Mu cika wannan mu cika sun sai kai ya zo.
Don ka bani su guda guda. Ya ayyuhal ladzina amanu, Allah ya ce ya kuma su imani, Allah ka sa muna cikin su. Allah ya ce anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ku ciyar daga halat wanda kuka nemo. Domin malamai da suna fasa kalmar tayyibatu halat, kana iya fasa shi mai daɗi, mai kyau, mai daɗi, to halat wannan da ka nemo da karfinka, ɗiba daga ciki ka ciyar daga sadaka, musamman watan gana muka tunkara. Wa mimma akhrajat lakum min al-ardi, da abin da muka fitar muku a cikin kasa na kayan noma, ɗiba ciki ka ciyar. Sai Allah ya ja kunni, Allah ya ce kada ka je ka samu lalatun nan, irin gyoron nan da iska ya buge bai saba ba ƙwarai, su za ka zaɓo ka ce su za ka ciyar. Kai idan Allah ya baka lasisi kana so tsakanin da Allah ba. In kuma ɓangaren kuɗi na, sai ka samu inda suka yage, in an ta shago ba amsa, bayan an bashi kaya ya cinye, kuma a riƙe mai riga bai wucewa sai ya biya kayan mutane. Su za ka zaɓo ka yi sadaka su, kake haka nan. Wanda in kai an baka su, Allah ce wala tabi ayyuzuna illa an me an tugumilu. In ka an baka wani abu ba za ka karɓa ba, sai ka wanke ido kai ka karɓa. Saboda haka sai Allah ce wa alam ko to ku sani inna Allah ganiyun hamid, Allah mawadaci shi kuma mai godiya ne. Ka yi mai kyau ka samu mai kyau, in ka yi lala za ka iske lala. Ai ya zo cikin Attaura ya ce duk mutumin da ya shuka alheri ya sudu salama, duk mutumin da ya shuka alheri to ya sani shi ma zai girbi alheri, kuma wallahi haka nan ne. Alkur'ani kuma sai ya gaskanta wannan magana a cikin suratul Nisa'i aya ta bin aya maja. Allah ce ya wallazina amanu anfiqu, ku ciyar da dukiyanku, min qabli an ya'tiya min ma razaqna, ku ciyar da abin da muka azurta tun gabanin wata yini ta zo. Wallahi yini na tana nan ce komin daɗewa, wata yini kiyama. Yini na idan ta zo, Allah ya ce yawmun la bai'un fihi wala khulat wala shafa'a, babu sai da sai suwa, abota babu, ceto babu. Ceto sai wanda Allah ya ba da izinin a ceta shi za a ceta gobe kiyama. Wayannan da aka ce za su yi ceto ba ra'ayin kansu na ba, sai Allah ya ba su dama kuma je ku je ku ceto wani saboda ya yi ƙoƙari, iyakai dai abubuwan suka yi yawa. To ai ka roki Allah kai ka shiga cikin wa'anda za a ceto, kai ka shiga cikin masu yin ceto. Wannan shine abin da ya kamata. Wal kafiruna hum zalimun, Allah ce kafirai azalumai ne. Saboda haka nan kai hatta da aikin da zai mishe ka kafiri. Ya ku matasa, akwai abubuwan da wasu matasa suke yi suna koma kafirai ba su sani ba. Abin ita ce masu zuwa gidan zinari. Mun samu labari masu zuwa gidan zinari suna zuwa wurin malaman cibbo a yi musu aikin sihiri wai su samu. To an yi ma ka je ka dawo macaci, sai me kuma baka samu? Don ba dole ba ne a yi ma kuma wai ka samu, bai zama dole ba. Na yi hira da wani ba Allah, mun yi zama wani gari tare da shi, muna sai da buredi, gidan buredi biyu a wannan gari. In je an so buredi 40 can ko 50 nan kuma an so, sai in tara buredi ɗan 180, sai in ɗauki guda in yanke guntu, in almajiri bai in bashi, in mahaukaci bai in bashi. Ba su san dibara ta nikewa, Allah sai bani sa'in sai suwa gaba ɗaya. To wayannan mutanen kuma ba su kwanci sunna ba, zai zo suna zara ido, kai wallahi kaza kaza. Nace mina na ba ko mina ba, wasu ba su yadda ba, kaji wannan ko ba su yadda ba, to kaka yadda. Sai ya zo yake ban labari, ya ce wa lokacin da suka je sun yi zuwa wani ginin zinari, ya ce wa za shi bisa iya malaman cibin da ya ta zuwa wani su suna ba su kuɗi ana musu sirri don su samu. Ya ce shi ya gane duk ya ce mutum shi ke Allah. Ya ce oh, wata hito kuru-kuru yanzu dai in dawo izala in yi sunna ɗin shine bai ce haka na hito kuru-kuru ba, ko shi ya gane dokar ya ce. To ya ku ƴan uwa musulmai da wanda yake cikin kunyar izalar ɗarika, ku ji tsoron Allah zuwa wani malaman cibbu ana muku sihiri wai za ku na wani gina zinari. Wallahi ba ta dole wa Allah. In ka yi Allah ɗin in ya gan dama shi baka, in ya gan dama bai baka, kuma ba wanda zai mishi me yasa babu. Kuma a lokacin da kai sihiri nan kuma, to daga nan ka yarda daga cikin tutar musulunci, ka koma kafirun, ka koma kafiri. Saboda haka da mu ji tsoron Allah matasa, ba daidai na ba, wala ba daidai na ba. Ku yi ƙoƙari ku cire da imaninku, ku koma gaban Allah subhanahu wataala wala da imaninku. Allah ka shirya muka shirya su. Sakatare ya ce tun ɗazu amin afuwa na ɗan kara mintuka ga yadda sakatare ya zo.
A ƙarshe, kamar yadda ambata, wannan Ramadana da Allah, 'yan uwa maza a kula da mata game da wannan azumi da muke magana kansa. Domin tsakanin Allah akwai shekarar da muka ga abubuwa wayanda bai kamata ba game da 'yan uwa mata. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirya mu kuma ya shirya su. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan. Saboda rahamanka Allah kai mana wannan arziki. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam, Malam Habibu, Allah ya saka da alheri.